Matsalar wutar lantarki a Najeriya tana matuƙar ciwa mutane tuwo a ƙwarya, tana matuƙar harzuka mutane shekaru masu yawa. Kusan duka mun taso mun tsinci kanmu a cikin matsalar wutar lantarki, duk da yake a da mukan ɗan samu wuta lokacin muna yara, ka ji an ce wuta ta yi kwana ɗaya biyu sannan an ɗauke, ko kuma an ɗauke ta bayan wasu 'yan awanni an dawo da ita. To amma yau da gobe tafiya na tafiya, sai aka wayi gari samun wuta ta awa 10 cif cif a Najeriya abu ne mai matuƙar wahala. Irin wannan bai fiye samuwa ba sai a lokacin sanyi ko kuma lokacin da wani shugaban ƙasa zai ziyarci wata jiha. A wannan ranar ana iya bada wannan wuta alfarmar wannan shugaban ƙasan ko wannan gwamnan zai zo wannan jiha ko waccan ƙaramar hukuma. Kaga wannan abin kunya ne daidai lokacin da ya kasance ƙasar Sudan sun yi bikin cika shekara 10 circir ba ɗauke musu wuta ba. Wasu ƙasashen suna shekara 100 baya ba ɗauke wuta ba, wasu shekara 50, amma mu a Najeriya kwana 100 ya gagara. Balma kwana 10 ma kacal a madadin wancan da suka shekara 10 ya gagara. Kyale ma magana kwana 10, awa 10 a baka wuta ta awa 10 ba ɗauke ba, baƙon abu ne a ƙasar mu Najeriya. To kaga wannan ƙalubale ne babba ga shugabanninmu. Kuma wannan kaɗai alamar tambaya ce ƙato akan shin a Najeriya talaka ya samu ma 'yancin da ake cewa an karɓa a wajen turawan mulkin mallaka? Shin idan turawan mulkin mallaka ne za su bar mu cikin zafi da duhu, su bar mu a wulaƙance a lokacin da gaba ɗaya rayuwar mutane take ta'allake da wutar lantarki? Allah ya kyauta. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya tattauna game da wannan batu, inda malam ɗin ya ce in ɓera da sata, daddawa ma da wari. Kamar yadda su 'yan NEPA suke haɗa wuta, to ai musu uzuri ta wata fuskar, a binciken mu kan talakawa ba ma son biyan kuɗi, in ji malam.
Akwai magana ta ƙarshe, sai maganan NEPA. Sai maganan wa? NEPA. Na ga a Birnin Kebbi sojoji da abin ya ishe su, sun dai sun samu ma'aikatan sun doki na duka. To mu ba muna cewa ba ko dukan yayi daidai ko bai daidai, wannan family issue ne, wannan family issue ne, bai shafe mu ba. Matsala guda biyu ce. Na tura wani ya je ya biya min kuɗin wuta, ya biya. Gidana da ke Kinkinau na biya kuɗin wuta na rabin shekara na biya. Amma ina tabbatar maka yanzu watakila in aka zo aka tattara wutar, to da wuya watakila rabin shekara ba wata 6 ba, to in an samu tsayayyar wuta ta kwana 60 a cikin wata 6, to an yi ƙoƙari. Ɗazun na ake ce mun sun zo suna ta yankinki. Na ce to abin da ba ma wutar, to me za a yanke? An gane? To tsakani da Allah wannan abin wallahi ya yi tsanani, kuma ana cutar da mutane, kuma musamman bana al'umma ta koka an cuta cikin watan Ramadana. Mafi yawancin awanni ana zama cikin awa 20 da wani abu ba mi ba wuta. So matsala ce guda biyu. Su NEPA, wannan maganan harka ce ta kasuwa, hanyar da al'umma ma riga an mata wani gini a baya da tana buƙatar sai an mata tarbiyya sannan ta saba. Wani gini ne? Mutane ba su saba da biyan kuɗin wuta ba. Ba haka ba ne? Malam Usman, kai muna zuwa Nijar, kun sani. Yanzu kamar irin wannan mai shagon nan man nafi da za ka ga da firis da wasu abubuwa, a wata kamar mai shagon nan sai a kawo masa bil na wuta 30,000, yadda shi kaɗai, ba gidan gaba ɗaya ba. Inda Allah irin wannan mai shagon a Najeriya yadda ka kawo masa bil ɗin 30,000, amma kuma wuta ana samu a awa 24, da wuya a cikin awa 24 na tabbatar mafi karanci shine za a samu wuta ta awa 20, tunda in an ɗauke za ka ga mintuna ne an dawo da ta. So ko kana sana'ar da take da alaƙa da wuta ba za ta samu matsala ba. So matsala ce guda biyu, don dole kowa kamar adalci. Yanzu gida ne irin waɗannan namu a unguwan nan, ka ga mutum shida biyar suna zaune 10, amma in an zo gidan an ce mutum su haɗa 5,000, gidan ba za su haɗa ta ba. Tsakani da Allah haka muke ko ba haka muke ba? To abin da za su yi yanzu, farko tukunna ya kamata a samar da wutan ne. Ai da ba haka tsarin yake ba, ya kai tsarin ya juya ya koma daga baya. Shi yasa za ka samu ɗan Najeriya, Malam Yusuf, kai ka sani kana shiga Nijar, babban daga cikin abin da yake damun mu a Najeriya, wallahi ƙasa ce an riga an saba a zaune a wargaje take, ba doka, kowa abin da ya ga dama shi yake. Yanzu nan Kana tsallakawa nan Maraɗi, idan ka zo ka siyi fili ka ce za ka yi gini, za ka je akwai ma'aikatarsu da ke kula da harkar gine-gine, za ka ba su ga plan ɗin da za kake da shi na gini, za su tura ya mai ta kwamfuta, za a duba a ga wannan ginin da za ka yi a nan gurin ya dace. Ko kun san cewa yanzu a ƙa'ida nan unguwar yanzu idan ba gidan sama kowa yake da shi ba, haramun ne wani ya zo ya gina gidan sama cikin mutanen da ba gidan sama suke da shi ba? Tsakani da Allah, ya ta leƙa matan mutane ko ana yi ko ba yi? Ya ce to wani suka duba suka ga cewa ginin ya dace, an yadda ma'aikatar ta yadda a yi. A karan farko akwai ma'aikatar ruwa, za ka je ka biya su kuɗi, su za su zo pipe ɗin da ke gidanka wanda ya kamata a sa ruwa, su za su zo su sha. Kai sai dai ka jira in an gama gini kai ka siyo kan famfo ƙasa. Sannan za su faɗa maka cewa duk kifa kaza da za a yi bulo har a gama ginin, buhun siminti kaza suke so a sa. Sannan tun daga ran da ka fara gini har ka gama ginin, duk kwana 7 sai sun zagayo sun ga aikin da ake. Sannan idan an gama, yanayin wayarin ɗin gidan da wutar gidan, ba kai ba ne kawai za ka zo ka ja wuta yadda kake so. NEPA su za a turo su zo su yi aikin wutar gidan, saboda kada a samu matsala. Amma mu kaga Najeriya, eh? Allah ya sa mu dace. Saboda haka matsala ce guda biyu: mu ba mu saba biyan kuɗin wuta ba, su kuma NEPA sun ƙi barin wutan. Saboda haka yanzu al'ummar mu tana buƙatar sai an bar wutan ne tukunna, sannan za a yi musu tarbiyya na su. Su kuma NEPA sun saba da zalunci ta wani ɓangare, sanda suke buƙatar wutan kuɗin sai su bari sai watan ya ƙare, sai su dinga barin wuta kwana ɗaya, biyu, uku, sannan sai su zo sai su yanke wutan. Saboda haka duka, saboda haka wallahi tallahi ya kamata a gyara, amma wallahi tallahi ana cutar da mutane. Eh, akwai unguwannin da suke samun wutan.
Abin da ya kamata su tara ko rabi ba su tara.
Na kuɗin ungoku da ana samun wuta. To wala wannan shine kiran da muke. Wala malam, duk wanda yanzu ba sola yake da ita ba, ba janareto kake da shi ba, wala malam ana ɗiba bala'i. Wallahi malam, Allah dai ya samu dace. Dan ma Allah yana sako iska sai yanzu kullum a garin nan in ma ta yi hadari ya taso kamar za a yi ruwa sai ya watsi. To daga nan sai iska ta danga zaga, ai da an shiga uku. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To hakika 'yan uwa, Allah muku rahama, kamar yadda malam ya faɗa, mu ma in bera da sata da dawa da wari. Dole ne in an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu. Magana ta gaskiya, mutanen mu ba sa son biyan kuɗin wuta. Tsarin da malam ya ambata ana yi a Nijar, a Najeriya zai wahala mutanen mu su biyayya. Mu mutanen mu sun fi son ci ma zaune, sun fi so a banza gwamnati ta hidimta musu. Wanda ko a Saudiya inda kake ganin an fi ko ina jin daɗi a ƙasashen da kake takama da su na musulunci, ai ana biyan kuɗin wuta. To me yasa mu mutanen mu za a yi ta fama da su? Yanzu za a ba da wutar a ce ta awa 24 din, akan a ce kuɗin wutan na ₦1,000 ne akalla, wallahi haka sai an bata da wani. Akwai waɗanda na sani da yawa ana fama da su, yan NEPA sun kama su da laifin suna jan wuta ba tare da izinin hukuma ba, na ɗaya kenan. Na biyu, idan hukuma ɗin ta sani, wasu daga cikinsu zai zama da cewa in an yanke wutar suna ɗaura wayar su maida da daddare, in gari ya waye sai su cire. Ma'ana mutum zai ɗaura waya a jikin gidansa ya mori wuta da daddare, in gari ya waye sai ya cire dan kada a gani da daddare ya maida. Musamman a yankunan da suka fi samun wuta da daddare. Wannan ba cin amanar ƙasa ba ne? Wannan ba cin amanar ƙasa ba? Duk wanda suka kama da irin wannan bai kamata a ce sun sassauta masa ba, kyautuwa a ce sun yi masa horo mai tsanani sama da wanda suke. Da haka mu kan ba dole mu gyara halayenmu idan muna so mu ga gyara. Shi yasa na ce matsalar Najeriya matsala ce da ba daga ɓangare ɗaya take ba, ba za a ɗora ɓangare ɗaya kacokam a ce shine matsala ba. Da haka dole ne gwamnati ta gyara, su ma talaka su gyara. Gwamnati ta samar da isassun injinan wutan NEPA, domin a yanzu magana da nake muku akwai yankin da ni na san yankin baya da wata 5 ba su da wuta. Ko yanzu aka tambaye ni zan faɗi gurin, sama da wata 5 transformer ta yi bindiga an ki asa ba a sa ba. Wannan shine halin da ake ciki. To haka gwamnati ta samar da wadatattun injina, ɗaya kenan. Sannan kuma su ma talaka su riƙa biyan kuɗi.
Shikenan, sai a zauna lafiya. A ƙarshe muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya gyara mana ƙasar mu, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.